Na ɗau duk kuɗin tallafin mai da su ake cinyewa, 'yan majalisa da su ake cinyewa, gwamnoni da su ake cinyewa, jami'an tsaro da su ake cinyewa. Ani na ma yi dariya kuma abin ya ban takaici. Wai ashe har yanzu a Najeriya muna da sojoji. Wallahi ban sani ba sai da aka zo zanga-zanga. Sai aka ce wai sunan shugaban su ma Christopher Musa. Na ce amma Christopher Musa, da ka san wayewan 'yan Najeriya yanzu, da bai kamata kai magana a matsayin jami'in tsaro ba. A wannan yanayin kai magana ka ce wai kuna jan kunnen 'yan zanga-zanga. Wato mu sojojinmu sarki a gida, mata a dawa. Mu ku abin da muke so, sarki a gida, sarki a dawa. Wannan shi ne soja. Amma in ka ji bajinta soja Najeriya, an yi zanga-zanga, mutane suna cewa ba ma yi, yana sa tashi yana harbe su. Su ne jaruman sojojin mu, a nan suka kware. Aikin da ɗan sanda ne yake yi a ƙasashe, daga soja ya zo yana bai ji kunya ba. Ga Turji can, Turji yana ce muku shela, gani nan, gani nan. Turji yana ce muku gani nan, gani nan. Ga Birnin Gwari nan, titin ba a bi, ba a iya wucewa, ba a iya shiga. Yau shekara 6 Birnin Gwari ya zama kufaifai. Ban san inda Christopher yake ba a lokacin, kuma har yanzu haka Birnin Gwari take. Yau mun daina zuwa Sokoto shekara 5 a mota. Ziyarar Shehu Usman yau shekarar mu 5, Christopher, ba ma zuwa. Dan Allah Christopher, ka gyara hanyar Sokoto mu iya wucewa. Ga su hanyar Sokoto kawai kilomita daga Kano zuwa Sokoto kilomita 400 ne, ya kamata rana ɗaya ke clearing ɗin wajen nan. Amma sai yan zanga-zanga. Daman mun gane jami'an tsaron ƙasar nan ba al'ummar ƙasar nan suke wa aiki ba, shugabannin ƙasar nan suke wa aiki. Sannan wanda aka mai da su aka wawaitar da hankalinsu, wai a ce barayi sun yi sata, barayi sun fasa waje. Ba wani barawo, yaran kirki ne, ba abin da suka, yaran kirki ne. Wannan ai maganar renin hankali ce. Ya za ku talauta mutane ku ce halin mawadaci kuke so su yi muku? Ka taɓa haɗa mai jin yunwa da ƙosashe ka ce hali ɗaya zai ma? Ka yunwata shi, ka talauta shi, kuma ka ce halin me zai maka mawadaci?